هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci kuma a tashar mu na Zee Darussunnah TV. Muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙaran sanarwa da zarar mun ɗaura shirya iso muku akan lokaci. Mun gode. Tambaya mabuɗin ilimi. Idan yaro ya yi kisan kuskure, wato kisan kai, zai yi azumi 60 a jere? Tambaya. Assalamu alaikum. Allah ya taimaki malam. Mace ce ta aiki yaron ta ɗan shekara 13 ya ɗebo kuka. Ya hau sama sai ya saro ice, ba tare da ya riƙe shi ba, sai itacen ya faɗo ya kashe yarinya 'yar shekara 4. Yanzu malam, dangin yarinyar sun yafe. Wane ne zai yi azumi? Shin uwar ce za ta yi azumin tunda yaron bai balaga ba? Amsa daga bakin malam. Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yana daga cikin ƙa'idojin shari'a, idan wani ya zama sababin mutum asara ko kisa, wani kuma asarar ta faru a hannunsa, to wanda ta faru a hannunsa shi zai biya. A mazhabobi guda uku, ciki har da Malikiya, idan yaro ya yi kisan kuskure zai yi kaffara, kamar yadda ya zo a Mukhtasarul Khalil da Al-Mughni na Ibnu Qudama. A bisa haka wannan yaro zai yi azumi guda 60 a jere. Duk hukuncin da shari'a ta alaƙanta shi da sabab yana tabbata idan aka samu sabab ɗin, kamar yadda ya zo a ilimin usulul fiqh. Wannan ya sa balaga ba za ta yi tasiri a nan ba. Da mahaukaci da yaro da mai hankali sukan yi daidai a hukunce-hukuncen da shari'a ta alaƙanta samuwarsu da sababinsu ko sharaɗinsu, kamar zakka. Allah shi ne mafi sani. Daga Sheikh Dr. Jamil Yusuf Zarewa. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu na Zee Darussunnah TV domin kawo muku shirye-shirye masu amfanarwa.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗu a shiri na gaba.
هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
Mun gode.
قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.